Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a duk tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar.
Masu kallonmu da saurare, barkanmu da dawowa a inda za mu amshi wato bakuncin babban bakon namu da za mu tattauna da shi a cikin wato sharhin jaridunmu na wannan rana. Bakon da za mu tattauna da shi a yanzu wato bako ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Duk da dai ba bako ba ne, fuskoki an saba ganin fuskansa a cikin wannan dandamali, mai suna Habib Muhammad Kajo. Malam Habib,
Gajo, barka mu dai.
To, barka da safiyar Juma'a da Kuna lafiya?
Alhamdulillah.
Malam Habib, barka da shigowa cikin shirin.
Barka mu dai, na muku fatan alkhairi.
Masha Allah.
Juma'a babbar rana.
Habib Gajo, akwai labaru da ko in ce kanin labaru da muka karanto wanda akalla za su kai sama da guda 15. So amma daga ciki akwai wanda muke ganin ya dace mu yi samu kai mana sharhi a kai, fashin baki da kuma wani abu da ya kama da wannan. A kan kaman guda uku za mu ɗauka ko huɗu saboda yanayin Domin al'umma mun saba buɗe layukan waya, to saboda yanayin na'ura da ta bamu matsala da kuma kasancewar bakon namu ya samu ɗan tangarɗa a hanya, za mu ɗan ƙara minti kamar 10 haka kafin mu buɗe layukan wayan namu, da fatan za a yi mana afuwa akan haka.
Yanayin lokaci.
Gajo, akwai labari da ke cewa majalisar wakilai ta buƙaci gwamnatin tarayya ta dakatar da ƙarin kuɗin kira da na data. Ya kake kallon wannan yunkuri da gwamnatin tarayya ta yi, duba da kwanakin baya kamar kwana 2 ne ko 3 da suka gabata su kamfanonin sadarwa sun yi ƙarin kuɗin datan da mafi yawa mutane ke cewa ba ma tare da notice ba, ma'ana ba tare da sanarwa ba, suka yi ƙarin da ya wuce gona da iri? Ya kake kallon wannan al'amari?
To, alhamdulillah, lokacin da su waɗannan kamfanonin wayoyi masu tafi da gidanka suka ƙara, suka ce za su ƙara kuɗi, suna sanar ma da 'yan Najeriya, kuma a wannan lokacin a dukkan mun yi ca a kansu, muka nuna musu tabbas idan sun yi haka sun zalunci ɗan Najeriya, kuma sun zalunci 'yan kasuwar Najeriya, kuma sun zalunci talakan Najeriya. Don yau idan ka duba duk abin da yake akan wannan waya tafi da gidanka da sada zumunta wadda ake amfani da datanta, za ka ga yawanci waɗanda suke shan wahalan abun, wanda suke ta ƙoƙartawa su ɗan sayi datan nan ko da ta 200, 500, 1000 su saka, don wasu su samu su yi karatu, su ƙara ilimi, wasu don su ji abin da yake faruwa a ƙasar, ka gane yayi. Sa'annan wani iyalin shi na ƙauyensu ko na garinsu, shi yana wani gari daban da sauransu, yana bukatan ya yi magana ba tare da an yi wannan ba. To dama a nan wannan zaure mun tattauna wannan batu lokacin da ita hukumar NCC ta ce ta ba da daman waɗannan kamfanoni su ƙara kuɗi saboda su sayo sababbin na'urori. A nan mun faɗa mun ce ƙarya suke yi, babu wani na'urorin da za su saya. Ka wa ɗan Najeriya yaudara. Gwamnati, mun san gwamnati ta gaza. Gwamnati ta gaza saboda ta kasa samar musu da wutar lantarki. To idan gwamnati ta gaza, ina laifin ɗan Najeriya?
Babu.
Eh, mu dama ba ba mu wutar ba, duhu ake sayar mana. To tun da su waɗannan 'yan kasuwa ne, suna biyan haraji, suna cin riba, suna samun arziki, suna wannan, me yasa su ba za su yi wannan ba, sai kuma ba za su samar da makansu wutar lantarki a ko ta ne sai an ƙara ma talaka kuɗi? Wutar fa ta sayarwa ce ba. Su ma waɗannan kamfanonuwa su ma su sayi wutar, amma sai su fake mana da diesel, wai suna powering generator ɗinsu da diesel. Yarjejeniyar da aka yi, an yi yarjejeniya za a ba su, za a sayar musu da wannan su sa generator ne.
Babu a cikin wannan yarjejeniya. Kuma idan ka duba tun daga ranar da suka zo 2000 zuwa 2002 zuwa 2003 har zuwa 2007, in ka duba a koda yaushe majalisa ce take daƙile musu, amma duk da haka sai an zare maka kuɗi, kana waya a katse wayan, an cire kuɗinka. Ka sa data ta yi ta juyawa, ta yi ta juyawa, ta cinye data, ta cinye lokaci, kuma kai baka fahimci komai ba. Su kaga shi yasa muke kiran wannan abin zalunci. Muna ji daɗi 'yan Najeriya sun tashi akan wannan maganar, sun tsaya, kwadago sun yi ƙoƙarin su. Yanzu majalisa ita ma, duk da ba tare da talakawan take ba, ta
Tana ta yi magana ita ma.
Ka gane yayi. Kuma waɗannan kamfanonuwan, kuɗin da suke samu kwashewa suke suna fitar da shi ƙasar waje. Tsohuwar gwamnati mun ji yadda waɗannan manyan kamfanonuwa suka kashe biliyoyin daloli suka kai South Africa. Kuma doka bata ce haka ba, kashi 50 ne ko 60 na ribar da aka samu za a kashe ta a ƙasar da aka samu kuɗin ne. So
Amma ba ka ganin kamar su suna ganin cewa yanayin yadda abubuwa komai ya ta'azzara shine dalilin
To kamar akwai
To ai duk abin da Duk yadda abubuwa ya ta'azzara, ka gane yayi, dole kai za ka duba wani irin riba ne kake samu.
na yadda suke gudanar da kasuwancin su?
Riba kake so ka ci, eh? Idan kai mis abu ƙididdiga alƙalman da suka fito na ribar da suke samu a shekara ɗaya, kusan tiriliyan 18 ne.
a rana
To kuma kana ganin ya yi daidai da abin da suke samu tun baya? Ma'ana wannan ƙarin da aka samu a gudanarwar yau da kullum bai shafe su ba?
Wai Kafin ma a ƙara ɗin fa kenan. So duk kamfanonuwan da za su samu tiriliyoyin nairori riba, kuma ba su canza komai ba.
riba,
Waɗannan fa sadarwarmu na Nitel ne fa muka aka ɗan sayar musu ɓangare ɗaya, aka ba su wannan airtime ɗin, ka gane yayi. Mast Nitel ne suke amfani da su, servers ɗin Nitel ne suke amfani da su, ka gane yayi. So menene kuma za su zo su fa kawai wannan ɗin kawai network ɗin ne suka baza shi fa zuwa jihohi da ƙauyuka.
Kaman Distribution.
Shi ne fa kawai. Distribution ne, ka gane ai.
Generating din kaman Tarayya ne.
Nitel ne. Gwamnatin tarayya ne sun zo, don me yasa za a ƙara mana? So gwamnatin tarayya, ni a wuri na, ba ma wani hoɓɓesa ta yi ba, wani ƙoƙari ta yi ba, kawai ita ma ta ji tsoron zaluncin da za a ma 'yan Najeriya, kai 'yan Najeriya su yi fushi, saboda duk abin da suke kasa wannan gwamnatin tun da ta shiga ofis har yau, ita lissafinta a ya za ta dawo 2027 take, ba yadda za ta kyautata ma 'yan Najeriya daga nan zuwa 2027 din ba.
To amma me ya kamata a ce sun yi ne?
Labari na gaba.
Me ya kamata a ce kafofin sadarwar sun yi a maimakon wannan ƙarin da suka yi?
Ya yi ba abin da za su yi. Ka gane yayi, dalar nan dai daga Central Bank ake sayar musu a nan Najeriya, kamar yadda na faɗa.
To ai dalar ta tashi.
Duka a tana nan a 1,500, ba ta je ko ina ba, ka gane yayi.
Ina nufin idan aka kwatanta da yanda su suke tun a baya, tun kafin ma dalar ta wannan hauhawan, ai kusan da samu ƙarin.
Ina zuwa. Bari in fahimtar da kai wani abu. Harkar mai da shi kanshi diesel din, ai crude oil ne na Najeriya. Za a ɗauke shi a kai shi wata ƙasar a tace a dawo da shi. Yanzu da ya suke ce mishi, kamfanin Dangote ya yi matata, ai crude ɗin Najeriya yake siya yake tacewa. Ita ma NNPC ai crude ɗin Najeriya ne take tacewa. Yanzu ba gashi an samu competition tsakaninsu ba? Farashi ba gashi yana sauka ba? Ka gane ai. So haka su ma su sani cewa fa duk waɗannan na'urorin da suke amfani da su duka daga Najeriya ne, 'yan kaɗan ne daga ƙasar waje. A lokacin da 'yan mai suke siyo mai, ai fakewa suke da dala da dala da dala, ko ba haka ba? Yanzu mu ji ɗan kasuwan mai ya fito ya mana maganar dala, ya ga in ba a yi wannan ɗin shi ba. Kaga an samu An samu wani abun da ya karu a cikin tattalin arzikin Najeriya. Kuma 'yan Najeriya sun fara da baƙin cikin sayan mai da ₦1,200 da 300, wani biyu har da 500. Baƙin cikin wannan yanzu yana raguwa, har ma yanzu ya kai Dangote ya ƙara ragewa ma zuwa ₦800. NNPC ma ta zo, ita ma ta rage. Yanzu NNPC da ƙyar take kwatan kanta a hannun Dangote. Ka gane? To amma duka menene? Kasuwar Najeriya ce, ta 'yan Najeriya ne. So don me yasa su gwamnati ba za su samar musu da wutar lantarki ba, sai sun ƙara ma ɗan Najeriya kuɗi? Kuma idan an ƙara mana kuɗin sadarwan, za su samar musu da wutar lantarkin? A'a, ba za su samar musu ba, saboda suna in dai har suna biyan haraji, ba za a samar musu da wutar lantarki ba. Suna biyan kuɗin subscription ba tare da sun an ƙara musu wutar lantarki ba. So babu dalili su ƙara ma talaka don ba ƙarawa za a yi ba. So amma gwamnatin ta ƙara ta musu, ta bunƙasa wutar lantarkin da talaka da kamfanonuwa su samu. In ya so sai mu ga kuɗin ƙaruwa zai yi ko raguwa zai yi.
Wannan gaskiya ne. To ina ga
Ƙungiyar ƙwadago ita ma ta yi kansu, ga majalisar wakilai ta yi kansu, ga kuma al'umma.
Ga kuma al'umman gari. To ina ga
hadda
A nan duka mun tattauna wannan abu.
Eh, to ina ga a gurguje sai mu je labari na gaba. Akwai labarin da ke cewa Southwest suna ƙoƙarin ganin sun yi gamayyan jami'an tsaro wanda za su fuskanci 'yan ta'addan da suka dami wannan yankin, musamman ma ISWAP. Ya kake ganin wannan yunkuri na wayannan gwamnoni?
Wato na yaba da hankalinsu, na yaba da irin tunaninsu. Ka gane yayi abu tun kafin ya zo ma kake maganin shi, ba sai ka jira ya zo ba. Abin da gwamnoninmu na arewa suka gaza yi kenan. Ana ganin wannan masifar tana tunkaro mu, ana ganin tun kafin ta tunkaro mu suka kasa ɗaukan mataki, har ta zo suka kasa ɗaukan mataki. Yanzu ta mamaye su, ta mamaye mu, ta haɗiye mu. Yanzu su ne a tsaka mai wuya. To amma kaga su da suka tabbatar cewa suka sami bayanan sirri cewa lalle lalle su tashi tsaye su kare kansu, kaga sun tashi tsaye. Kuma joint task force ɗin da suke so su yi, wato wannan ƙungiyoyinsu na tsaro, ka gane yayi, kamar irin su vigilante, don suna da Amotekun, duk da gwamnati ta yi watsi da shi, ka gane yayi. So kaga yanzu wannan Amotekun din na jihohin Yarbawa gaba ɗaya, kaga za su iya su haɗu, su yi haɗaka da gamayya da jami'an tsaro. Su za su rinka ba ma jami'an tsaro bayanan sirri na abin da suka gani, ka gane yayi, ko abin da suka ji, jami'an tsaro kuma su ɗauki mataki, ka gane yayi, kamar yadda dokan Najeriya ya tanadar. Wannan abin da suka yi abin alkhairi ne, kuma Allah ya sa su samu zaman lafiyan. Kuma gwamnonin arewa da shugabannin arewa, to kun ga abin da jihohin Yarbawa suka yi, kuma ku tashi a tsaye duk da ruwa ya ci ɗan kada.
To Allah ya kyauta, Allah kuma ya sa a samu, wato ya zama musu izina ɗin, a yi abin da za a iya. To Malam Aliyu, ina ga yanzu lokaci ne da ya kamata.
Eh, gaskiya lokaci ya gabato, lokaci ne da za mu buɗe layukan waya domin wato ba masu kallon mu dama.
Akwai labarin mai ba mu shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro.
Eh, na maganan harkan visa.
Da magana harkan visa, shi ma labari ne mai ɗaukan hankali.
Tabbas.
To
Za mu tattauna shi yanzu ma, muna amsa kira kuma muna tattaunawa insha Allah. Amma shi ya labarin yake? Idan ni ban ma gan shi ba a cikin kanin jaridun na yau.
Wato taron tsofaffin jami'an tsaro na duniya gaba ɗaya za a yi taron a Canada.
A Canada, eh, ƙwarai.
Wadda Najeriya ta tura mutanen da za ta kai, akwai Chief of Defense Staff da dai sauransu. To su ma, ita ma Canada sai ta ƙi ta ba su visa.
Visa, eh.
To kaga shi yasa idan baka kama mutuncin kanka ba, baka kama darajar kanka ba, so kaga na waje
Ƙwarai kuwa.
Kowa sai ya nema ya Sai ka zama
kowa sai ya rena ka. To an rena Najeriya, amma Najeriya ita ta rena kanta. Inda gwamnatin Najeriya tana da kyakkyawan diplomasiya, ka gane yayi, bai zai yiwu su tafi kai tsaye a irin wannan magana ba tare da har idan suka ga alamu, to shiru ya kamata su yi, su tuntuɓi gwamnatin, su tsawatar ma da gwamnatin Ƙasar akan wannan ɗin, kuma su yi barazanar cewa ba za su je ba, ba wai su fito abun kunya su gaya mana cewa wai an hana su biza.
Gwamnatin ƙasar.
Wannan kasawa ne, gazawa ne. Saboda haka gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, tun da Canada ta fara, yanzu ko Ethiopia ma za ta iya ta ce 'yan Najeriya ba za su je Addis Ababa ba.
Ababa ba.
Duk da wannan taron head of state da ake yi, Najeriya ta kafa babban tarihi lokacin da General Murtala Muhammad ya jagoranci wannan din, ya samun ma da ƙasashe guda uku 'yanci a wannan taron da aka yi, wanda ya zama tarihi yau. Shi yasa shugabannin ƙasashen Afirka suke taruwa su tattauna abin da yake cima Afirka tuwo a ƙwarya. Ya sama ma Angola, Namibia da Mozambique, ya karɓa musu 'yancinsu da ƙarfi, ka gani yayi, da tsawatarwa, don ya tsawatar ma da duk shugabannin Turawan mulkin mallaka, ya tsawatar musu da ƙarfin tsiya, ka gani yayi, kuma an ji tsoron shi, kuma ya yaƙe su, kuma ya karɓi 'yancin su. So yau Bola Ahmed Tinubu ma yana can, shi ma da shi da Yusuf Tuggar, ministan harkokin wajen Najeriya. To ba mu san wainar da za ake toyawa ba, ba mu san wani tarihi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zai kafa ba. Allah sai dai mu ce Allah ya ji kan Murtala Muhammad.
Amin, Yanzu bari mu fara amsa kira, domin ga kira ya fara shigowa.
Amin, kuma Allah ya samu ji alheri.
Mu ji. Assalamu alaikum. Shirin sharhin jaridu kake sauraro daga nan Afirka Gari Ya Waye. Na'am. Da wa muke magana kuma daga ina? Na'am. Ok, to Malam Lawal, ka ji abin da muke tattaunawa a kai, wace irin gudunmuwa za ka bayar?
To kamar game da ni kenan?
Mun tattauna a kan kanun jaridu da dama, na ɗauka ai kana tare da mu.
Eh, ka san ƙasar tamu sai addu'a game da wutar lantarki.
To fa. So muna tattaunawa ne akan wasu daga cikin kanun jaridu da
Ina
Ina ganin ko zai yi mana fatan alheri, malam.
karanta. Akwai maganan majalisar wakilai ta buƙaci gwamnatin tarayya ta ainihin wato dakatar da ƙarin kuɗin wato kira da data da aka abin nan.
Na'am, da ni kuma da wace jarida?
Eh, to me za ka iya cewa game da wannan?
Ina gani Malam Yusuf, ka duba talabijin ɗinka za ka
Game da ainihin majalisar wakilai da taka magana cewa majalisar tarayya ta dakatar da ainihin kira game da ta dakatar da ƙarin kuɗin kiran waya. To gaskiya idan ka dibi ta ɓarawa, ka bi ta ka bi sawun mai bi. Dangane da ainihin waɗannan kamfanoni suna shan azabobi game da tsadar diesel da ainihin kuma kuɗaɗakin haraji game da kuma ainihin wasu abubuwa, ba yana goyowa bayan su bane. Idan ka diba daga ₦4 ne zuwa ₦6, idan dai ainihi ana samun network na gudanar da al'amuran yau da kullum, kamar yadda yanzu ni buƙaci kiran ku gidan Kaftin TV kai tsaye, ni same ku game da yan waɗe albarkacin baki na game da yadda kun ka ba mu dama. To wannan ai ba laihi ba ne. Abinda dai aka gudu ya kasance an yi ƙarin, an yi shu, a ci gaba da ƙarin. Amma wanga ƙarin da an kai, in dai ana samun biyan buƙata, ai ba wani abu ne ba. Game da yadda in ka diba irin ƙasashen duniya irin su Makka da Nijar, yadda kuɗin kira ka yawa, wannan ba laifi ba ne. Gaskiya ni ina Dan goyon bayan game da dan sassafta lamurukan na ita majalisar wakilai, mu ba shi ya dame mu game da su ba.
To masha Allah, muna godiya.
Abin da ya dame mu
Duba da tane, to muna godiya sosai, mun ji ra'ayinka, da fatan zai isa ga inda ake buƙata.
Eh, mu abin da ya dame mu kai tsaye shine su yi baki a rage tsadan man fetur.
Duba da yanayin lokaci, mu ba wa wasu dama su shigo.
Su yi magana a rage tsadan man fetur cikin ƙasa don 'yan ƙasa su samu sassabci. Shi ya dame mu game da magana kira, su ƙyale kawai a ƙara kuɗin kira.
To, masha Allah. To da fatan wannan saƙon naka zai isa ga inda ya kamata a ji shi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Muna buƙatar su yi gabas ba su yi yamma ba. Ga abin da ya dami talakawan Najeriya, ciwo ya ki warke, an yi allura an ki warke, an yi magani an ki warke, an auna an ki samun sauƙi. Na game da tsadar mai shi ya dame mu, da fatan Allah shi kori sassauci.
To ina ganin ya kamata mu ɗauki wani kiran saboda yanayin
Masha Muna godiya sosai.
Kuma ya ƙara faɗaɗa basira ku ta gudanar da ayyukan ku don auliyahu kan tabi tabi'ina. Na gode.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Masha Allah. Yawa.
Kiran ma ya cire ya ƙi ciruwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da wa muke magana kuma daga ina? Kana tare da tashar gidan talabijin na Kaftan TV.
Fatan alheri, ina da Dr. Habib Gajo, barka da zuwa wannan gida mai albarka.
Ala Habib yana jin ka.
Barka dai, Habu mai kantin sauƙi.
Ina tare da Habu Uba mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
Na'am.
Wato kullum har dai ni ba zan fasa cewa ba game da wannan ƙungiyar kwadugo suke ta kira kirayen a zuwa yajin aiki. Ƙungiyar kwadugo ta nuna cewa ta gaza, ta ji kunya, ba ta tare da 'yan ƙasa gaba ɗaya.
Tana kiran yajin aiki akan me?
Akan maganar wannan a tafi yajin aiki akan cewar wai an yi ƙarin kuɗin data da kuɗin ƙarin kiran waya, har tana gargaɗin cewa ɗan Najeriya ma kai daga wani lokaci zuwa lokaci wai kai ma ya taɓa waya shi ma ya kira waya. Kaga wannan duk barazana ce da wani abu ma wanda bai dace ba. Ya kamata ƙungiyar kwadugo ta fito ta yi muna bayani wanda a ina suka tsaye da matsayar man fetur ɗin da aka ce suka ce suke zanga-zanga, aka yi ƙarin man fetur daga naira 270 ya koma naira 1000 har da wani abu. A ina aka tsaye da wannan matsayar da suka ce ba da wannan abu ba? Har ya zuwa yanzu ɗan ƙasa bai san a inda aka tsaya akan wannan ƙarin man fetur ɗin ba. Wannan ko kamfani ko na sadarwa kamfani ne wa'inda akwai wa'inda suke da waɗannan kamfuna, saboda haka sun ga dama su ƙarin kuɗin su, sun ga dama su yi rage, su yi rage. Kuma ni ina goyon bayan cewar wannan ƙarin kuɗin da aka yi wancan karin ma na ƙara faɗin cewar ina goyon bayan wannan ƙarin kuɗin da suka yi. Amma ɗan Najeriya zai yi kuka, ya yi kuka da gwamnatin tarayya. Man fetur na 270 ta da shi naira 1000 har da wani abu, shi ne za a yi kuka. Kuma ina wutar lantarkin da aka ba kamfanin sadarwa suke, wa'inda za su gyara ainihin kayayyakin su kullum ne sai man diesel da man fetur, kuma a hannun gwamnati tarayya suke saye, kuma suna biyan ma'aikata. To lallai lallai ni kira ga ɗan ƙasa kan ma su je ƙungiyar kwadugo, magana su ba ta da amfani.
To Abu Oga, a ƙarshe, duba da yanayin lokaci.
Wallahi ba mu tare da su. Allah dai ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni na
Muna godiya.
To, amin.
Mu tashi lafiya daga Abu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To masha Allah, Abu Oga, muna godiya sosai da wannan ra'ayin naka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, manyan matasa, barkan ku da aiki.
Barka ka dai, sannu ya ƙoƙari.
Ina kuma gaida babban mai gida, ɗan ku na ce mar bako, wannan mai gida ne ba bako ba ne, mai gida insha Allah.
Thank you.
Masha Allah, muna magana da wane?
Sale ne. Hello.
Assalamu alaikum, muna magana da waye kuma daga ina?
Yawwa, alhamdulillah, kana magana da Sale ne daga cikin garin Lagos.
Na'am, Malam Sale daga garin Lagos.
Yawwa, alhamdulillah, ina bibiyan kanin jaridu da kuka karanta, kamar kun tabo inda aka ce an kama makamai da harsashi a Lagos ko?
Eh, ƙwarai.
To masha Allah, in dai haka ne, mun daɗe muna ji ana kamawa, ana kamawa, su masu ba da sanarwa ana kama wannan. In ba za su gaya mana masu shi ba, waɗanda aka kama da abun ba, masu kawo abun ba, kuma a kai su gaban kuma a hukunta su ba, dan Allah su daina ce mana ana kama. Mun daɗe muna jin ana kama, ana kama, amma ni ban taɓa jin an kamo ba abun kuma a hukunta su ba. Ku tashi lafiya, ra'ayina kenan.
To muna godiya, Malam Sale daga jihar Lagos.
Muna godiya.
Muna godiya sosai.
Ina ga sai mu ƙara ɗaukan ko kira biyu.
Bari mu ƙara ɗaukan wannan kira mu gani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shirin Afirka Gari Ya Waye kake kallo daga nan tashar wato Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Muna magana da waye kuma daga ina?
Kuna magana da Ɗayyabu ne daga jihar Benue.
Daga jihar ina?
Benue.
Benue.
To Malam Ɗayyabu daga jihar Benue, me zaka ce game da wannan sharhin jaridu da muka yi?
Maganar da zan yi na magana kan babban bakonmu da ya yi magana kan magana da Malam Nuhu Ribadu ya yi.
Na'am.
Ni wannan magana din na yi mamakin da na ji babban bakon mu ya yi wannan magana din. Ni wannan magana da Malam Nuhu Ribadu ya yi, ni kwanto ni bai zan mamaki ba.
Wacce magana kenan?
Saboda wannan magana da yake ce wai ya ba Najeriya kunya ne ko ya ba mu duniya kunya ne, wanda babban bakon mu yake magana, wanda Malam Nuhu Ribadu ya yi wannan bizan da aka hana sojojin Najeriya zuwa Canada ne ko wani ƙasa ne.
Zuwa Canada.
To wannan din duk mutumin da zai magana kan kasan shi na shugabanni, na ga manyan ƙasashen duniya ma suna magana kan kasansu. Ko China ma da America ta saka haraji kawai ta saka a kasanta ma, America ta saka haraji, amma China na kuka a can, tana ihu tana kuka. Mexico a kasanta ne a America ta saka haraji, ta ce kayan da za shigo shi daga Mexico, Mexico na ihu. Balantana kuma ɗan Najeriya da zai je wani wuri, dan ɗan Najeriya ya yi wannan magana na matsayin shi na ɗan jami'in Najeriya, ni na ganin ban ga wani laifi ba, ba wani laifi ba, wani abu. Ni ya firge ni duk abin da kai maka dai wani ƙasa ne ko wani ba wani abu bane ba. Ƙasashe da yawa ma an sha yin biza daga wata ƙasa zuwa shiga wata ƙasa ma ake an jima ana yi, kuma wannan ma ba za a fasa yin ta ba. Ba wani abu bane ba wannan abu ne.
Ina ganin mu tsaye da kiran haka saboda mu ba baƙo dama.
Babban bakon mu kai ɗauke ta wani abu ya danganta ma ko Malam Nuhu Ribadu ko yayi wani abu ba. Wannan abu din ba wani abu wani abu bane ba wannan abu.
Na'am. To muna godiya sosai da wannan ra'ayin naka.
Da yabo.
To.
Na.
Ka saurare ni, ban ce Ban ce kalaman mai ba ma shugaban ƙasa shawara ba.
Jinka.
Na ce harkar diplomasiya ta Najeriya ta gaza, ka gani ai, kuma ba daidai ba ne shi ya fito a matsayin shi na mai ba ma shugaban ƙasa shawara da Chief of Defense Staff, shugaban tsaron Najeriya, su fito su gaya ma duniya cewa an hana su biza zuwa Canada. Kamata ya yi su jama gwamnatin Canada kunne kuma su ce ba za su je ba, kafin kar su ce an hana su. Cewa an hana su ɗin gazawa ne a diplomasiya, ka gane ai. Ba wai burgewa ba ne a Najeriya don ka faɗi an hana ka visa. Kasawa ne, abinda na faɗa kenan. Ka fahimta?
Eh, na fahimta.
To alhamdulillah.
To muna godiya sosai da wannan gudunmuwa. Na'am.
Tabbas gazawa ne ga shugabannin Najeriya har ka bari wata ƙasa wadda kake ganin kusan ƙarfin ku ɗaya. 1985 fa Najeriya tana gaba da Canada. 1987 Najeriya tana gaba da Canada da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, abinda ake kira GDP, da population, da arziki, da yawan kamfanonuwa, da al'umma, da komai. Najeriya tana wannan
ya jawo wannan rainin?
Shi ne ai, wato ita harkar diplomasiya, yadda ka yi shugabancin ƙasarka, ka gane ai, haka za a ɗauke ka, haka za a je. Yanzu nan fa na bada labarin General Murtala Muhammad, saboda gaba ɗaya Afirka kowa yana jin tsoron shi, duk shugabannin Afirka suna jin tsoron shi. Ya yi magana kuma ya ɗauki matsaya kuma ya sama ƙasashen Turawan mulkin mallaka takunkumi kuma ya yaƙe su, ya kawo 'yanci, ka gane ai. Amma kai muna nan kullum ƙasashe ƙara wargajewa suke. ECOWAS kawai an kasa, ka kasa ka riƙe ta, to ina ga African Union? Har ne za ka je ka tsallaka ka duba da irin rawar da sojojin Najeriya suka taka a da lokacin da muke da ECOMOG, muke da United Nations Peacekeeping. Har yanzu jami'an tsaron Najeriya suna samun nasara, suna samun lambobin yabo, ka gane ai, da sauransu. Amma idan ka duba kuma abin da yake faruwa a cikin ƙasar, ai baya nuna cewa jami'an tsaron suna samun nasara a ƙasashen duniya. So irin waɗannan duka su suke jawo reni ai, ka fahimta ai.
To bari mu amsa kira ɗaya, in ya so da mun dawo sai mu ƙarasa karkare shirin mu gani. To ya ma katse kira.
So Habu Oga Kantin Sauƙi daga Dabai.
Shi ne ya yi wannan maganan ko?
Eh, shi wannan maganar. Alhaji Sale shi ya yi maganan makaman da aka kama a Lagos. To an daɗe ana kamawa, amma ba a taɓa gaya ma 'yan Najeriya me ake yi da su ba, ina ake kai su. Ka gane yayi, ya kamata a ce in an kama, in ƙonawa za a yi, a ƙona ma 'yan Najeriya su gani. Sa'an nan kuma idan an wannan, idan makamai ne da 'yan Najeriya za su yi, jami'an Najeriya za su yi amfani da su.
Salam, a gurguje cikin sakan 30.
Malam Aliyu, da fatan an tashi lafiya.
Alhamdulillah, daga ina kuma kake kira?
To masha Allah, ina ma babba yaya fatan alkhairi, wato da Malam Ali Gajo. Kuna magana da Suleiman Magaji na asalin jihar Zamfara.
Ok, Malam Suleiman, muna maka barka da zuwa cikin shirin. A gurguje menene?
Alhamdulillah, mun ji kanun jaridu, kuma ni ma har yau zan ƙara magana akan wato shi wannan ƙarin kuɗi da aka yi magana na wanda kamfanin suka yi magana kai. Wanda ni gaskiya na ɗauki wannan laifin kamar na ɗora ma gwamnatin tarayyar Najeriya, saboda ni in ka duba wato duk wannan yana haifuwa ne don irin yadda wato gwamnatin mu take matsa ma wannan kamfuna da haraji haraji da kuma wasu bad da ake ta magana a kansu. Kuma wannan kafafen sadarwa akwai waɗanda suke amfani da wutar lantarki, kuma ba ma wutar lantarki, amma da zaran an ja maka wannan yan waya an sagala maka, to an samu hanyar da za a caca kana biyan duhu, kamar yadda Habib Gadi ya yi magana, lalle ana biyan duhu, musamman mu talakawan Najeriya mun ma fi biyan duhun, dan duhun ya yawa a gare mu. Dan yanzu haka nake maka magana ba mu da wuta. Allah ne ya sa subhanahu ta'ala zan same ku kuna shirin nan na je yankin da ada masu aiki da ɗan injini ne duba, amma in ba haka ba zan samu wannan shiri na ku ba in gani. To kaga irin wannan ƙasa a ce kuma duk kuɗaɗen nan da ake tunkuɗa mutanen suna biya na haraji. A yanzu haka muke maka magana, mu talaka ba magana aikin da ake yi da wannan kuɗaɗe, domin 'ya'yanmu na nan suna yajin aiki. Yau 'ya'yanmu ba wanda ya je makaranta saboda yajin aiki, wai suna yajin aiki kuma babban birnin tarayya ba ta biya su kuɗaɗen su ba. To ina wannan kuɗaɗen da ake ta samu? Da haka da a matsa ma kamfanin nan suna azabtar da mu, gwara a ƙyale kamfanin nan suna yin aiki daidai yadda za mu jin sauƙi mu 'yan ƙasa, tunda ko an matsa musu an tuwace su, mu ba maganin alfanu abin da ake yi da kuɗaɗen. Wannan shine gudunmawa ta. Ku tashi lafiya daga Suleiman Magaji, dan asalin jihar Zamfara Najeriya.
To masha Allah, Suleiman Magaji, muna godiya. Da kuma wannan zamu zo ƙarshen wato amsa kiran namu duba da yanayin lokaci. Rabul, me za ka iya cewa a ƙarshe a taƙaice cikin sakan 30, lokaci ya?
Alhamdulillah, wato su da shi Suleiman Magaji Adebayo da Habu Dabai Oga Kantin Sauki,
Malam Sale daga Lagos, kuma Malam Ɗayyabu daga jihar Benue.
Wannan wadda ya kirawo daga Bodinga, duka sun yi magana akan ƙarin kuɗin kira. To na farko, Oga Habu Kantin Sauki, ina so in tabbatar maka da cewa barazanar da yunkurin da ƙungiyar kwadago ta yi ya sa gwamnati ta gane ba ta da gaskiya, kuma ya sa majalisa ta gane cewa dole a koma a sake shiri. Ka gane ai dalilin da ya sa aka janye kenan. Mun tabbatar cewa gwamnati ta gaza. Na biyu, maganar ya suke ce mishi haraji da kuke cewa an ƙara, saboda haka su ma su ƙara kuɗi. To shi kanshi magana harajin, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi amai ya lashe, ya janye, kuma 'yan majalisa sun ce tabbas ba sai an tattauna an duba waɗanne ne wuraren da ba zai shafi talaka ba, wuraren da ba zai haddasa husuma ko wannan ba a wannan harajin. Yanzu an mai da shi baya, ana nan ana duba shi, ana gyara shi. So ba lallai ba ne wai don an yi harshashen za a ƙara kuɗi, za a ƙara haraji ko za a yi kawo wani sabon haraji, kuma kowane kamfani sai ya tashi ya ce zai ƙara kuɗi.
Harajin nan fa gwamnati da shi ne take gudanar da wannan ɗinta.
Kira ga lokaci yayi ga
Kuma bai zai yiwu a ce wai kamfanonuwan Najeriya suna karɓan kuɗaɗen 'yan Najeriya kuma ba sa biyan haraji, ko suna biya ƙasa da abin da ɗan Najeriya yake biyan haraji ba. Ya kamata su fahimci wannan.
Daidai wannan lokaci shiri ya kan kama, amma kuma lokaci bai ba mu damar karkare abin da muke ɗauke da shi ba. A madadin wato waɗanda suka yi ƙoƙari wajen ganin shirin ya zo muku tangararan akwatunan talabijin ɗinku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, ni Aliyu Muhammad Jarida da na gabatar da shirin tare da abokin aiki na
Rabiu Mahmud Kaura.
Sai kuma bakon da muka tattauna da shi ya kasance a wannan shiri, Habib Ibrahim Gajo.
Habib Muhammad Gajo.
Habib Muhammad Gajo, afwan. A madadin su duka muke cewa mu kasance lafiya.